Yanzu fa mun zo kafar da mazaje suna zaune, sai dai ki zauna kuna kallon blue film da shi da mijinki tukuna kafin ya iya mu'amalan aure da ke, dan masifa da bala'i ya ajiye ki kusan wata 6, shekara babu mu'amala tsakanin da ke saboda ya aure waya. To aikin ja ne, ba fa matan da'awa ne kawai, har da mazajenmu da 'ya'yanmu mun shiga masifa da bala'i. Yarki tana nan, kin gama mata tarbiyya gida, ɗanki kin gama masa tarbiyya, akan waya minti 1 an koya masa shaye-shaye, minti 1 an koya masa zina, minti 1 an koya masa luwaɗi. Mata ce ta ga mijinta a waya ana neman sa kamar yadda namiji zai nema budurwa. Ta ce abin nan sai da ya bata tsoro, yadda yake gaya masa, "Ka ɗauki al'aurarka ka tura min," namiji ɗan uwansa. So masifar tana da yawa, masifar tana da yawa. Ya kamata mu sani akwai abubuwa da zai amfanar da mu a cikin waya. Akwai abubuwa, irin abubuwa masu amfanar da mu shine wallahi mu ɗauka azkar ɗinki da safe, wayan ma ya zame miki alkhairi. Yau mun waye gari bayan gida ma muna shiga da waya, kina jin waƙa. Ƴaƴanmu suna nan waƙa. Yau lokacin mu sun tafi tas, kin tashi da asuba ana sallah. Yanzu wani malami a cikin wannan da ya mana wannan lecture sun bana manta, ya bada wani misali. A malami a limamin Central Mosque na Kaduna ne ya bada wani misali. Mutum ne yana sallah a harami, yana sallah, wayarsa na ƙasa, da ya ruku'u sai ɗauka, sai ce, "Hajiya, muna harami ne muna sallah." Sai ya ajiye waya. "Hajiya, eh, muna harami." Yana bai na ya sallah me ana ruku'u, ana cikin sallah harami. Ba yanzu mun zo ba, ba ga aikin hajjin nan duk ana zubar da shi ba, ba ga shi duk an zubar ba. Kina nana saufi ga munan, na miki dawafi uku, na miki dawaki huɗu, na yi kaza. Ku duba irin wannan, ana Arfa, tsakiyar Arfa, bana mantawa, wata ajiya tana zaune, in Alhaji Lawan yanzu na roƙon maka Allah, Alhaji waye waye, ta dama mutane, ta dama mutane. Da babu wannan an yi wannan. To sai mun zama very careful wallahi, da mu da muke karantarwa da malaman da suke karanta da mu, wallahi kowa sai ya zama very careful. Hanya ne na kaya wannan sosai, sai kin bi da kyau tukunna kafin ki sani. Kuma ba rana ɗaya ake gane ilimin waya ba, wallahi ba rana ɗaya bane. Ilimin waya wani irin ilimi ne wanda sai mun jajirce ƙwarai da gaskiya kai. In ba haka ba, wallahi wannan abu in ban mai da hankali ba zai raba mu da hanyar Allah. Sai mun yi da gaske zai raba mu da hanyar Allah. Yau ƴaƴanmu, ki ga yarinyanki, ke baki ci abinci banda masara da kuka ba, ko kifi da kyar kuke ci a gidanku. Yarinya da wayan miliyan 1 da wani abu a hannunta, miliyan 1 da wani abu ta fita. Ƴaƴanmu ne suke sai da kansu akan waya, su sai da kansu akan waya. Sata ya koma kawai, ki ga yara kawai very smart sun ya sata. Ga satar fasahar, ga satar fasahar, ga komai ana yi. Na faɗa, na sake na faɗa, ni ba na Facebook, ban taɓa buɗe account a Facebook, amma ki je yau Facebook ki ga shafuka da sunana sun fi mutum 30. Yanzu haka da sunana wani yana amfani, ɗan Katsina ne namiji, sai da muka haɗa da SS da waye tukuna na tracing ɗin shi. Ɗan Katsina ne namiji, yana amfani da sunana ya ci kuɗin mutane ya fi miliyan 10. Ku faɗa ku sake daga Saudiya zuwa Najeriya over 10 million haka yake yi tabbas. So wannan karki ɗauka wani abu ne, wallahi dole sai mun ja 'ya'yanmu jiki, mun gaya musu. Ni ga wayata, ba ni da wani lock, ba ni da komai, ba abin da nake da shi, haka nake yi da wani domin ko ba wani abu ba, saboda yara na su koya. Ki ja su a ciki su yi homework da shi, su yi waye haka kawai. Maza ne, amma wata ran zaki karɓa wayan unexpected, zaki sa hannu kawai ki karɓa wayar saboda ki ga menene. Ke ma ki lazumce kanki lokacin karatun Qur'ani, lokacin karatun Qur'ani a zo a zauna a yi karatun Qur'ani. Kira su, gaya musu time is very important. Rayuwar da muke ciki, wallahi lokaci baya jiran kowa. Kafin ki ankara kin ji kawai kina cikin kabari, Munkar da Nakir sun danno, kina ji kawai rayuwar ta kare. Duk abin da shaidan zai yi dan mu bar abin da zai zama mana alkhairi, shi ake ƙoƙari a kai.